Allah baya canza wa mutane, sai dai mu mu canja kawukanmu da kanmu. Duk halin da muke ciki a wannan lokacin, mu ne muka jefa kanmu a ciki. Abu na farko shine, a cikin zukatanmu mun raina Allah subhanahu wa ta'ala, ba ma tsoron Allah, sannan kuma mun raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi da kima a cikin zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya turo shi da gaskiya. Amma yanzu mun kai kadamin da in Allah ya ce mu yi, manzon Allah ya ce mu yi, ba za mu yi ba. In Allah ya ce mu yi, in manzon Allah ya ce mu bari, ba za mu bari ba. Ta yaya ba za mu fuskanci fushin Ubangiji ba? Mun raina maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba ma jin tsoron Allah. Da wahala yanzu hudda ta ɗaka da mutum bai ci amanar kai, bai zalunce ka ba. A yi ta a gama ta lafiya akwai wahala. Zalunci ya shiga zukatanmu. Idan manzo Allah ya ce mi, ba za mu ba. In ya ce mu bari, ba za mu bari ba. Yanzu bara in ba da ƙaramin misali.